'Yan ƙasa wasu ne daga cikin 'yan adawa. In kana cewa 'yan ƙasa, baka wa 'yan ƙasa adalci. 'Yan Najeriya kaso 70 cikin 100 suna yin Tinubu. Kaso 30 cikin 100 ne suke sukan Tinubu. Mu kuma za mu hana su ba. Ai shi sukan ma alkhairi ne, matashiya ce. Dole ne in ka ji motsi ka gyara ai ko babu laifi. Amma mun gode musu. Duk wanda ka gani a duniyar nan yana son gwani. Ko wane ne kuma baya son rago. Mu abin da muka yarda da shi, al'amari muka muka Allah Ubangiji gaba ɗaya. Ni ka gani mutane na wai mutum ya je yi rauni kuma ya dinga cewa da likita ka yi a hankali. Shi yasa ka je kai raunin, Kabiru?
Idan kura ta ƙiba, tumaki su yi addu'a.
To ta mutu. To ai Allah ne yi kura, Allah ne yi tumakai. Ai Allah kawai za su gaya wa ce Allah ka tsare mu daga sharrin kura, sai su huta. Amma suna roƙon Allah kura ta mutu, to su suka yi ta?
Wanda ya sayi kankara ya aje ta a rana, kada ya saurin kashe rago kuɗin aljihunsa domin zai koma kasuwa.
Ba komai, ita kankara ai ba za ka so ta dawwama a kankara ba kuma. Daman ka sa ta ne ta yi kankarar dan ka mora, ko dai a kunu ko a fura, ko kuma ka sa ta a ɗan ruwa ka ji sanyi ko, amma dai ba yin ta kai daman ta zauna a matsayin kankara ba. A'a, lokaci daman ka bata, in ta narke daman ba aiki za ka yi da ita ba, za ka haɗi kankara ne, Kabiru? Ai za ka iya sa ta a ranar ma don ta koma, sai ka sa ta a wuta ma ta koma shayi. Me ya abin zafi a ciki?
Garba Kore ya ce komai ya huce a huce haka da sannu duk wani markabu na 'yan kabu-kabun siyasa masu da'awa da fatan kai APC ƙasa a wannan ƙasa da ikon Allah san makara, domin idan aka kalli jiya da yanzu, babu shakka shugaban ƙasar Najeriya yana ƙoƙari.
To godiya ta musamman ga mai girma Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar Najeriya a wannan lokaci, wanda ya fito ya bai 'yan Najeriya shawara cewa akwai buƙatar a jinjina wa Tinubu ba suka ba. Domin abin da Tinubu yake a Najeriya abu ne da ya kamata 'yan Najeriya su fito su yi mar addu'a su jinjina masa. Mai girma Kashin Shatima, muna godiya ta musamman a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC da muka fahimci Tinubu. Wannan shawara da ka bai 'yan Najeriya, akwai buƙatar 'yan Najeriya su ɗauki wannan shawara, su dinga kallon shugaban ƙasa da idan basira, suna yaba masa, suna jinjina masa, su neman addu'a. Allah ka ba mu sa'a.
Ka rasa tumatir ya koma 'ya'yan yalo, ya sunansa?
Shi yalan ba da ba ne, ba sai ka ci yalan ba ka haƙura tumatirin tunda tumatir ya koma 'ya'yan yalo.
Ba ka tsammanin 'yan Najeriya ya kamata inda sun gamsu su ba da wannan shaida?
Su ko suka fi kowa gamsuwa da Tinubu domin su suka zaɓe kuma su suke hirin ƙara zaɓarsa. Mai girma Kashin Shatima shi ma ya yi wannan maganar ne da kyakkyawan niyya saboda ya fahimci 'yan Najeriya sun fahimci ƙoƙarin Tinubu wasu daga ciki, kuma ita adawa da 'yan adawa wannan ai an wa kowa. Ba laifi bane su 'yan adawa su ja daga su ta faɗar abin da za su faɗa. Amma akwai buƙatar a dinga yi wa shi shugaban ƙasa adalci kamar yadda shi mai girma Kashi Shatima ya bada shawara. Ai shawara ya bayar.
To da yake kai magana Husaini, nan ma magana Hassan ce.
To.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Tinubu ya ce da ikon Allah zai fidda 'yan Najeriya kunya in an ba shi dama.
Allah ya bashi, Allah ya bashi, Allah ya bashi iko. Allah ya yarda da kalamansa. To ai mu muna ga 'yan Najeriya a yi haƙuri. In Allah da ba abin da ba zai zo ya huce ba, da daɗi da rashin daɗi. A ƙara bai Tinubu dama in shekara hudunsa. In ya cika shekara 8 ɗin zai bai 'yan arewa dama, mu ko mu karɓa a gairin ƙoƙarinmu. Najeriya ai ta kowa ce, ba ta mutum ɗaya ba ce. Mun karɓi wannan zance nasa, mun karɓi wannan bayani nasa. 'Yan Najeriya muna kira Ya ce me?
gare magana. Mai cin bashi da murmushi ranar biya yakan manta da haƙoransa.
Allah sarki, ya zama butulu kenan. Ya zama butulu. Muna bai mai cin bayi shawara, yadda ka je da haƙora waje ka karɓa, ka je da haƙora waje ka bayar. Shi ne girma da arziki. Ba sai an zo ana ɓata rai ana haɗa fuska ba. Ka yi ba daidai ba. To muna ba da shawara mu ma.
Amma 'yan Najeriya sun yi magana kan wannan kirari naka ayi.
To suka ce me?
Wanda ya sayi kankara ya aje ta a rana, kada ya saurin kashe rago kuɗin aljihunsa domin zai koma kasuwa.
Ba komai, ita kankara ai ba za ka so ta dawwama kankara ba kuma. Daman ka sa ta ne ta yi kankarar dan ka mora, ko dai a kunu ko a fura, ko kuma ka sa ta a ɗan ruwa ka ji sanyi ko, amma dai ba yin ta kai daman ta zauna a matsayin kankara ba. A lokaci daman ka bata, in ta narke daman ba aiki za ka yi da ita ba, za ka haɗi kankara ne, Kabiru? Ai za ka iya sa ta a ranar ma don ta koma, sai ka sa ta a wuta ma ta koma shayi. Me ya abin zafi a ciki? Me ya abin zafi? To menene ya kawo wannan maganar?
Sai na ga saƙonnin 'yan ƙasa suna su ko ba su yarda a sake kumawa ba.
'Yan ƙasa wasu ne daga cikin 'yan adawa. In kana cewa 'yan ƙasa, baka wa 'yan ƙasa adalci. 'Yan Najeriya kaso 70 cikin 100 suna yin Tinubu. Kaso 30 cikin 100 ne suke sukan Tinubu. Mu kuma za mu hana su ba. Ai shi sukan ma alkhairi ne, matashiya ce. Dole ne in ka ji motsi ka gyara ai ko babu laifi. Amma mun gode musu. Duk wanda ka gani a duniyar nan yana son gwani, ko wane ne, kuma baya son rago. Mu abin da muka yarda da shi, al'amari muka muka Allah Ubangiji gaba ɗaya. Allah saboda arzikin manzon Allah ka taimaki Tinubu ya ƙara maimaitawa.
A nan kuma cewa aka hakika shugaba Tinubu karimin shugaba ne.
Domin sai da aka ziga shi ya sauke ni a matsayin minista, amma ya ƙi, ya ce in ci gaba da aiki na, in ji ministan ayyuka David Umahi.
To mun gode a ministan ayyuka da wannan yabo, ya faɗi halin Tinubu ɗaya daga ciki. Ai Tinubu da yana jin ziga da ba zauna lafiya a Najeriya ba. Tinubu. Yau ya ake cewa da shi cirawa ne. Je mutane a social media kawai sun wari minista suna ɗirka mazagi suna a cire shi. Ko jami'an tsaron nan ga su nan. Amma Tinubu yana kallon kowa, yana ganin abin da kowa yake yi. Shi ba za ka je gunsa da munafunci ba. Ai shugabannin nan suna da baiwa. Yawancin su ka gani, duk wanda ka sani ba za ka je kai mar munafunci akan wani bai saurare ka. In ka je kana mar munafunci ma kallon ka kawai yake yi. Kuma an ka duba za ka ga halinsa da ka ga Malam Nuru ba da baka zuwa ka soki wani a gabansa. Abdulaziz Yari ba za ka je gurinsa ka ce wani ba shi da kirki ba, kallon ka kawai yake yi. Sai dan kai kamar yin kirkin ya ɗau mataki. Duk ministocin nan namu da jami'an tafiyan nan da jakaran tafiyan nan da jagorori, ba za ka je gurin Ganduje ka ce da Ganduje wani ba son ka bai saurare ka. Sai dariya ya baka haƙuri, yana kallon ka. Duk abin da ka ɗauko ka to gurin waɗannan shugabannin ba sa karɓar ziga, ba sa jin munafunci. Sai dai ka yi ka ta.
Wanda ya ce ya fi kura wayo ya gwada kiwon tumaki ya gani.
Ai wayo bai wuce ka zama mutumin kirki ba, shine cikar wayo. Wayanka kenan ka shirya wa lahira, ka yi aiki mai kyau ka je lahira ka samu abin da ka shuka, ko shine dabara. Haka malamai suka ce.
A nan kuma batu ake cewa sai da Atiku ya karɓi kuɗi wajen Amaechi sannan ya amince ba shi takarar mataimakinsa, in ji Wike ministan Abuja. Ka ji wani ƙage.
A to wannan tsakanin su ne ba ma shiga ba. An kaga mu ba za mu ce Atiku ya karɓi kuɗi a gurin wani ba, mun ba mu isa wannan magana ba, ta yi mana girma ko?
Na'am.
Tunda ba mu da shaida. To shi ko a matsayinsa na ministan Abuja suna da alaka tunda da sun yi PDP ko? To ina jin wata gar Amaechin ne ya gaya masa shi ma ya faɗa. To amma dai wannan zance ya fi ƙarfin mu, mu ba ruwan mu. Allah kiyaye.
Ai wataƙila ku ne kuka aike shi, domin da an ji sako a bakin Wike an san sako ne na NAPC na baba.
To wani ne waye zai sa shi ra'ayinsa ya faɗa. In ko haka ne kaga an zaɓi Atiku an gina rashawa. An gina rashawa a Najeriya, Allah ka kiyaye hanya. Allah ka sauwake. Za ka bai mataimakin ka takara sai ka caje shi? To ina aka kama an ka karɓi ƙasar? Daman ya ce sai ya sai da komai. To ko zaɓa ga hinan, mu dai muna tallan Tinubu, Allah ka bai Tinubu. Ba ruwanmu da zace irin wannan. Kowa yi abin da ya ga dama.
Pastor William daga jihar Anambra.
To William.
Ya ce ya kamata a ringa shugaba Tinubu adalci, a daina masa kage kan abin da bai aikata ba.
Ai fasto ne ko?
Pastor ne na Baba Ciniki ya raba.
Allah sarki fasto, sannu fasto. To kun ji malamai, ku ya faɗa abin da kuka faɗa. Ai malaman Najeriya ma sun faɗa. A Najeriya ba sarkin musulmi ne shugaban malamai ba, Kabiru?
Ai ko yana shan raddi bisa wannan magana.
Ai haka aka yi wa shugabanni na baya, manzanni da sahabbai. Daure sarkin musulmi ka faɗi gaskiya, duk uban da za a yi maka a yi maka. Shi ma ba ga William ba yanzu ya faɗa? Ka gani? To, fasto ya yarda, malam ya yarda, liman ya yarda. To Tinubu sai dai Allah, sai dai Allah. Kowa ya gama abinsa.
Gaskiya suka gani ko ku sun leƙa bila?
Ai ba za su faɗi ƙarya ba, dan malamai ne su na addinin su ko shugabannin addini ne.
Su fasto da wanda kake faɗi na ce gaskiya suka hanga ko ko dai sun leƙa bila.
Eh ai ko to ka ji jiya sun faɗa ne? In ma bila suka je bila banza ce, kullum kana maganan nan kana cewa an je bila, a je bila a ci tuwo. Ai bila ba gidan banza ba ne, gida ne da Allah yi wa daraja ko? Sai wanda ya ga dama za shi. In Allah ya yarda sai ka shiga. Ka daina raina irin wannan. Mulki fa da Allah ne, shi yake bayarwa. Allah ka bai Tinubu mulki ya maimaita dan arzikin manzon Allah. Muna roƙonka Allah ka taimaki Tinubu ya koma kan kujerarsa ta mulki da ikon Allah.
A nan kuma gargaɗi ne mu leƙa jihar Osun.
To mu je Osun ɗin.
Ka san zaɓen gwamna ya taho.
An kusa, an kusa.
Gwamna na jihar Osun wato Adeleke ya gargaɗi shugaba Tinubu, ya ce kiyaye maguɗi, in ba haka ba zai haddasa rigima irin ta 1983.
To me ya kawo shi karaya? Me yasa zai karaya? Ni ka gani mutane na wai mutum ya je yi rauni kuma ya dinga cewa da likita ka yi a hankali. Shi yasa ka je kai raunin Kabiru? Ai kaga. Wannan zaɓe na gwamna tun da aka ce Barau ya zama shugaba sai dan su haƙura. Mun ci zaɓe mun gama. An bai mutumin kirki.
To kada zargin sai tabbata mana kun gaba kun riga kun rubuta.
Ba komai, arziki ne ai. Arziki ne. Kowa ya samu ya rubuta. Ai rubutu na alkhairi ne, ka dinga yin sa Kabiru. Ka dinga yin sa. Kar ka damu. Ka rubuta ka samu laifi ne Kabiru? Ka samu fa. Ka je gona ka yi noma yan damannin ka guda 100 ka rubuta ka ce Allah na gode maka ka ban dami 100, shikenan mutane ya zarge ka su ce ka cika samu, ka cika samu ko Allah ya baka. Ka rabu da mutane, mun gode Allah. Abin da ya faɗa an shi za a yi kai ya faɗa ma. Tinubu ya ga 'yan Najeriya ya ce hukumar zaɓe za ta yi adalci, kowa ya daina jin tsoro.
Ka da zargin da ake na karin ɗan Hausa, wannan magana ta tabbata gaskiya.
To shi zargi ya yi zunubi ne.
Ka san me ɗan Hausa ya ce?
Me ya ce ɗan Hausa?
Idan kura ta ƙiba, tumaki su yi addu'a.
To ta mutu. To ai Allah ne yi kura, Allah ne yi tumakai.
Ai Allah kawai za su gaya wa ce Allah ka tsare mu daga sharrin kura, he su huta. Amma suna roƙon Allah kura ta mutu, to su suka yi ta? Ai Allah zai ƙara mata ƙarfi ma.
Wato tsakanin ku da waɗancan mutanen sai dai su yi addu'a.
To ma addu'a muke Allah ya ƙwace mu daga bakin sa ai. Ai mu kuraye ne, su ma kuraye ne, kowa ya buɗe bakin sa. Allah shi ya san wanda zai bai. Kaga ai dan tsuntsu tun kan ya buɗe ido yake buɗe baki ana saka mar ko Kabiru.
Tofa.
Eh, in ka zuba ido ka kallaci sheka za ka ga da uban ya zo za su bare baki, kowa warewa zai yi, wannan Allah ya bai shi za a sakawa. To haka mulkin nan yake, ka hakura kawai ka bar wa Allah ikonsa. Najeriya sai Tinubu. Su wannan masu zargi zargin banza suke, tsoro ne ya ishe su, saboda sun san guguwa ta taso ta lokaci, kowa zai haƙura, kowa ya gama zancensa. Kasuwa ce, kowa ya ci wanda zai ci, mai yalo ya sayar, mai tattasai ya sayar, mai kan awaki ya sayar, mai kafar rago ya sayar, mai tunkiya ya sayar, mai akuya. Kaga kowa ya zo kasuwa zai ci a masa ko Kabiru ba za ka
A nan kuma mijin matan nan, malaman nan da aka kashe a Maraban Jos, mai girma gwamna Uba Sani, gwamnan Kaduna, ya saya masa dan lelan kyautan gida ya danka masa.
Allahu akbar Uba Sani, Allahu akbar Uba Sani, Uba Sani na Allah, Uba Sani masoyin Muhammadu Rasulullahi. To ka gani, wai aka ce ka rage wa wannan masifa ta same shi radadi a cikin mulkin ka ko? Ka rage mar radadi. Shi wannan bayan Allah kwantar da hankali yake so a yi. Allah ya saka Uba Sani, Allah ya saka maka Uba Sani. Kyauta sai APC, kyauta sai mutanen APC. Alkhairi sai APC. Alkhairi sai gwamnonin APC. Shi wannan bayan Allah ai an canza masa suna, mijin yar aljanna ake cewa. Mijin yar aljanna. Saboda ka gani ba laifin tsaye ba na zaune, ta tafi zumuncin Allah. Aikin ta karatun Alkur'ani, littattafai fikihu ga hinan akan taragadau, daga makaranta sai makaranta, gashin fuɗe ɗan hijabi. Aka ɗora mata taya aka babbake ta, yar aljanna ce, mijin yar aljanna zaka ci. Duk wannan abin da mutane suke yi su yi su gama, Allah baya barin zalunci, ba zai ƙyale ba. Kai kuma Uba Sani mun gode maka, kai ko malam karɓi gida ka godiya, ka ci gaba da yau matarka addu'a, Allah ya ji kanta da gafara.
Ba za ka ce ya duba ba idan da gyara kai ya je ya shiga ruwa ya jiƙa shi yanayi gari na damuna.
Ba dai an ba shi gidan ba, ba gidan aka ba shi ba ne Kabiru. To an taba zama ka taba ɗinka riga ba wanki? Shi kaya an ka ɗinka su ma kullum ai ka sa ka wanke ko dan gaba ko? To me laifi in ya tada gidansa da gyara yayi? Amma dai baka saka ce ba gida aka bashi ba, sarkin soke soke. Ku ba kwa so ku kullum ta Allah yan jarida so kuke kun gano laifin mutum kun faɗa.
Gida sai na gani a waya fa nake karanta ma na baba.
To gida ba aka bashi. Gida ba su kutun da kanka ka gani ga nan a jarida kace ga gida an bayar. Uba Sani muna gode ma yadda ka bashi gida a duniya, kai ma Allah ya baka gidan aljanna Uba Sani.
An ce dai ku ne kuna son inuwa ba ku son dasa bishiya kuma.
Kaga gida 10 za a bai Uba Sani a lahira, haka Allah ya faɗa. Ai alkhairi baya barin mai alkhairi, sakamakon kyautatawa to kyautatawa. Ai ya ji kansa, sannan Uba Sani muna godiya.
Irin wanda ya ba da a can za a bashi ko za a dan mai sabi.
Kaga a to ya ba Allah ba zai bashi ma kamar wannan ba. Shi Allah da yake fifita alkhairi, ai ko sharrin kai in ka soki mutum da wuƙa to da gatura za a soke ka a lahira, ka shiga uku. Ba ruwan Allah.
Subhanallah.
Wallahi an dinga zabga.